A ƙoƙarin da take yi na ganin ta inganta rayuwar al'umma, musamman matasa, ƙungiyar Kebbi Youth Connect Mobilization ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar, Honorable Haliru Abubakar, ta kai ziyara a tsohon gidan yari da ke nan cikin garin Birnin Kebbi. Ƙungiyar ta kai ziyarar ne domin ba da gudunmawa ga jama'ar da ke gidan yarin. Yayin kai ziyarar, mun samu tarbo na musamman ga Assistant Controller General of Correction, Ibrahim Tafida ACC. Tafida ya bayyana wa ƙungiyar muhimmancin irin wannan ziyarar.
A yanzu ina da mutane guda 343. Kowanne a cikinsu wannan abun zai yi masa amfani sosai. So duk lokacin da aka kawo abu makamancin haka nan, mukan tara su, mu kira su, wani lokaci ma mu kira su gaban waɗanda suka kawo, mu nuna musu ga kyautan da aka kawo domin su, sai kuma a raba musu. Wani lokaci kuma muka raba musu tare da waɗanda suka kawo, su san cewa abin da aka kawo ya isa inda suke so.
Ya ƙara da cewa akwai buƙata ta musamman ga ire-iren waɗannan ƙungiyoyi domin tallafawa mazauna gidan yarin. A lokacin wannan ziyarar, wakiliyar shugaban ƙungiyar, Hajiya Fatima Ɗanwali, ta yi godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala tare da nuna jin daɗinta ga hukumar da ke kula da gidan yarin bisa amincewar da suka yi wa wannan ƙungiyar na bayar da tallafi. Ta ƙara da jawo hankalin matasa da su ƙara mai da hankali wurin kaucewa abin da zai janyo su zuwa wannan al'amarin. Hajiya Fatima Ɗanwali ta yi nasarar hannunta sabulun wanka da tokar wanki da omo zuwa ga mazauna gidan yarin. Kazalika ta ƙara da gudunmawar kuɗi kimanin ₦100,000 domin 'yanta wasu daga cikin 'yan gidan yarin masu ƙananan laifuka. Idan za ku tuna, a baya-bayan nan ƙungiyar ta yi nasarar biya ma marayu da marasa ƙarfi kuɗin makaranta, wato PTA, ga kimanin yara 500 da ke karatu a makarantu daban-daban da ke a nan cikin ƙwaryar garin Birnin Kebbi. Daga ƙarshe, magatakardan ƙungiyar, Abubakar Sadiq Altine, ya yi godiya ta musamman tare da jinjinawa ga matar gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Zainab Nasir Nasir Idris Ƙauran Gwandu, da irin kulawa da gudunmuwa da take ba wannan ƙungiyar a kowane lokaci domin ganin ci gaba a cikin al'umma.